A ƙasar Spain, yana zaune a wani gari da ake cewa Alicante a ƙasar Spain. Idan mun je da'awa a ƙasar Europe, yana daga cikin matasa 'yan gwagwarmaya. Bari in ba ku wani ɗan ƙaramin labari da zai ba ku sha'awa. Mun tashi daga birnin Andalus a jirgin sama, za mu tafi Barcelona a cikin ƙasar Spain. Jirgi yana sararin samaniya wajen kafa 70,000 da wani abu. Shugaba yana zaune kan kujera. Ashe baturen da ke zaune gaban kujerar da ke gaban shugaba directly, ashe wani ɗan giya ne. A kuma jirgin saman da kwalbarsa ta giya yana tiltilawa. Ya ci in ya tiltila giya, ya tiltila giya, kawai sai ya sukuwa akan kujera. In ya gama sukuwa, sai wai ce wai shugaba ya zungure shi da kafa, sai ya tada rikici. Shugaba ya gane ɗan giya ne, ya ce masa, "To shikenan, sorry, sorry." Sai ya ɗauka maganar ta mutu. Da ya ƙara tiltilar giya, sai ta ƙara gaya masa ƙarya, sai ya sukuwa akan kujera, sai ya sake waiwaiwa, ya ce wai shugaba ya zungure shi daga baya. Ƙarshe muka gagara daurewa, muka ce aiwa cabin crew magana, wannan mutumin a canza masa kujera, ya hana shugaba natsuwa. A daidai lokacin kuma shugaba karatun Alkur'ani yake a cikin jirgin sama. Cabin crew suka ce ai ba inda za a mai da shi domin jirgin ya cika, sai dai a yi managing ɗinsa daga nan. Muka ce ya za a yi managing ɗinsa, yana disturbing? Sai Sheikh Saifuddin sai ya taso, wanda ya gama wa'azi da su, ya ce sakatare, ya ce nan a Turai ake bar mu ne yan Turai, yanzu zan yi magani shi. Sai na tsaya ina ganin me zai faru. Kusa abin da ya faru, da ya cire coat ɗinsa, sai mika ya ce a riƙe mashi wannan abin da Turawa ke ɗaurawa a wuya, wannan rawani rawanin da suke ɗaurawa a wuya saboda maganin sanyi. Ya cire ya mika masa. Na ce me ke faruwa? Ya ce zan buɗe ƙofar jirgin ne in wurgo shi daga sararin samaniya. A'a, cabin crew da Turawa sun ɗauka da wasa ake yi. Sai aka ga wannan matashi ya zo ya sungumi wannan bature. Aka ce ina za ga shi? Ya ce, "I will open the door and send him out. He cannot disturb us again." Ai kamin ka ankara jirgin sama ya dagule gaba ɗaya. Idan aka buɗe window iska ta shigo, akwai wanda zai rayu a cikin jirgin? Aka ce maka sai in ka buɗe za mu mutu ba. Ya ce, "It is better than disturbing our leader." Iska ta shigo duk a kuli kuli rake ya fi sauƙi. A kuma da wuri ya nufi ƙofa. Da kyar aka zo aka karɓe shi. A cikin minti 1 aka canja wannan bature wurin zama. Ba canja masa wurin zama ya bar dariya ba. Duk da yadda ya bugu da giya da za a wurgo shi daga sararin samaniya, ana canza masa kujera, ka minti 2 ya fara bacci. Wayannan su ne matasan da muke da su a Europe, waɗanda suke koyaushe babban aikinsu shi da isa da dawa. Mutanen Paris, jiya muka yi bankwana da su saboda wasu daga cikinsu za su wuce a yau, kuma a yau ɗin sun samu wucewa. Muna fata Allah madaukin sarki ya sauke su a lafiya. Ba maganar Saudiya da sauran wurare ake yi ba. Mutanenmu na Germany, daga nan inda nake zo ina ganin Alhaji Adam. Alhaji Adam, ɗan miƙe tsaye da Allah su ganka. A takbir. To shi wannan zaka gagara gane ɗan Balarabe Balarabe, Bature Bature. Daga ƙasar Germany ya zo. Shi ne chairman na kwamitin masallacin Juma'a, Masjidun Rahama, wanda yake birnin Hamburg a ƙasar Germany. Ya taɓa ɗaukan mu a mota muka fita domin da'awa tun daga Germany, daga Hamburg muka je Von, muka wuce Deutsche Welle, shi yake tuka motar. Muka fita Germany, muka shiga Netherlands, muka je Amsterdam, muka fita daga Amsterdam muka shiga Belgium, muka je Antwerpen a Belgium, aka wuce aka je Brussels, inda nan ne headquarter ta Europe gaba ɗaya. Duk Turawan Europe nan ne headquarters. Kuma a nan Antwerpen nan ne kamfanin, nan ne center ta gold ta duniya da ake takama da ita. A nan suka ce za su gina sakatariya ta Ahlus Sunna wal Jama'a a nan birnin Antwerpen. Kuma a sakatariya suka ce za a ba suka ware wa ƙungiyar Izala office. Suka ce wannan office ne na ƙungiyar Izala, mu turo coordinator da zai rinka gudanar da harkokin da'awa a ƙasar Europe gaba ɗayanta.
Bai wuce wata kaɗan 2 ko 3 ba, mun je babban birnin Brussels, inda aka gabatar da masabaka ta gasar karatun Alkur'ani ta Europe gaba ɗaya. Yaro zai fito maka ba Jamushe, banda Jamusanci ba abin da yake ji a duniya, amma wallahi in ya fara karatun Alkur'ani mai girma, sai ka ɗauka daga ƙasa mai tsarki ya fito. Ƙira'atan mutqanatan mujawwada. Hidima da suke yi wa addini, banda Allah maɗaukin sarki babu wanda ya san yawan hidima da suke yi wa addini. Afirka, maluma daga ƙasashe da dama sun hau kan wannan mimbari sun yi wa'azi, 'yan kaɗan aka gabatar. Can layin da kuke gani da katira ne daga ƙasar Kamaru waɗanda suka bayyana. Kowanne in ka miƙa mashi lasifika ya hura ta ansa bidi'a, I am very sorry, I am very sorry. Sheikh Kamil, ambassador musulunci, ambassador sunna, yanzu ya.